A labaran za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna damuwarsa kan yadda sarautar gargajiya ke rasa martabarta. A kuma labaran za ku ji cewa wani ɗan sanda ya harba kansa har lahira a jihar Ogun. Da ya ƙetare a labaran za ku ji zargin jami'anta da kisan ƙabilanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nuna damuwarsa kan yadda sarautar gargajiya ke rasa martabarta a ƙasar nan. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wani sabon littafin sa mai suna Nigeria Past and Future, a inda ya bayyana cewa yanzu akwai masu laifi, 'yan daba da masu safarar miyagun ƙwayoyi da suka zama sarakuna a wasu yankuna na ƙasar nan. Ya ce dole ne a dawo da mutunci da ƙimar sarautar gargajiya domin tana taka rawar gani a ci gaban ƙasa. Har ila yau ya gargaɗi shugabannin cewa idan ba su magance matsalolin da jama'a ke fuskanta ba, hakan na iya haifar da rikici a nan gaba. Obasanjo ya ƙara da cewa idan shugabannin Afirka suka yi watsi da wannan gargaɗin, hakan na iya haddasa rikici a nahiyar gaba ɗaya. Sakataren gwamnatin jihar Rivers Tammy Danagogo ya ce shiru-shiru da sanyi-sanyin da gwamna Fubara na jihar yake yi ba tsoro ba ne, son zaman lafiya ne. Wannan jawabin na Danagogo na zuwa ne a daidai lokacin da ministan Abuja Nyesom Wike da 'yan tsaginsa a siyasance suke zargin shi da zama kan gaba wajen ruruwar wutar rikicin siyasar jihar, musamman tsakanin Fubara da Wike. Danagogo lauya ne wanda ya yi wa Wike sakataren gwamnati a wa'adinsa na biyu, sannan ya ci gaba da riƙe muƙami a mulkin Fubara. Ya ce gwamna Fubara mutum ne mai son zaman lafiya wanda ya himmatu wajen ganin 'yan jihar Rivers sun sharɓi romon dimokuraɗiyya. Ya ce hakan ne ma ya sa gwamnan yake kaucewa duk wata rigima da za ta tayar da zaune tsaye har ta hana shi gudanar da ayyukan da ya sa a gaba. Atiku Abubakar ya ce 'yar NYSC wanda ake zargi da sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kama hanyar zama 'yar gwagwarmaya. Atiku ya bayyana haka ne a shafukansa na sadarwa, inda ya ce rashin tsoronta da hikimarta sun burge shi, musamman yadda ta iya bayyana gaskiyarta game da masu mulki ba tare da tsoro ba. Ya kuma bayyana cewa ta ɗauki tafarkin mata 'yan gwagwarmaya irin su Gambo Sawaba da Funmilayo Ransome Kuti da ire-irensu. Ya ce matashiyar ta cancanci goyon bayan da ƙarfafa gwiwa ne saboda ta zama wata fitila a tsakanin matasan ƙasar nan, wanda hakan ke nuna lalle akwai shugabannin gobe a cikin matasanmu da suke jiran dama. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin jami'anta a lokacin da yake bakin aiki a ƙaramar hukumar Ota na jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Omolola Odutola ya fitar ta ce tuni aka fara bincike domin gano yadda lamarin ya afku. Nan ta ce lamarin ya afku ne a ranar Juma'a 14 ga watan Maris, inda ya shiga banɗaki, amma bayan wasu lokuta kawai sai aka ji harbin bindiga, inda take aka ruga cikin banɗaki, nan take aka gan shi cikin jini. A cewar wani jami'in ɗan sanda da lamarin ya faru kan idonsa, ya ce daga nan suka garzaya da shi asibiti inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan lamarin don gano cewa ko marigayin yana da wata matsala ta lafiyar ƙwaƙwalwa. Daga ƙetare, gwamnatin soja a Burkina Faso ta yi watsi da zarge-zargen da ke cewa dakarun da ke aiki tare da sojojin ƙasar sun kashe gwamman fararen hula da tsirarun ƙabilu a yammacin ƙasar cikin farkon makon jiya. Kakakin gwamnatin ya ce wannan yunƙuri ne na neman ingiza mutane da haifar da rikicin ƙabilanci a ƙasar. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna gawarwakin mata da yara da tsofaffi da aka yi wa kisan wulaƙanci, hannu da ƙafafuwansu a ɗaure. Mutanen waɗanda yawansu ya kai 58 Fulani ne da ke zaune a yankin Solozo. Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram don samun rahoton shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.